بسم الله الرحمن الرحيم.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 16 ga watan Rabi'ul Awwal a watan uku, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da 22 ga watan goma miladiya shekara ta 2021. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. A cikin wannan littafi mun yi babi ɗaiɗai har babi na 13, yayin da muke babi wanda ke magana game da raba jizya da kuma ganima. Yanzu kuma a ƙarƙashin wannan babin har wa yau muna fasali wanda yake magana game da raba jizya da kuma waɗanda aka ba wannan aiki, raba jizya da ganima. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu ci gaba a shafi na 177 a faragaraf na uku daga tsakiya. Malam yake cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sifatul amilil fai'i ma'a wujudi amanatihi wa shahamatihi takhtalifu bihasabi ikhtilafi wilayatihi fi hiya tanqasimu thalathata aqsam. Malam ya ce sifar mai aiki na fai'i wanda aka ba tattara fai'i da raba fai'i. In ba ku manta ba, mun ji me ake ce ma fai'i, ya ake raba shi. To shine nan mala yake cewa siffat ma'aikacin wannan wanda shine in charge. Kada ku manta, babban makasudi na wannan littafin shine ya gaya ma yadda ake tsara mulki na komai. Bayan ya gaya ma hukunce-hukuncen da suke ciki, to sai ya gaya ma in ka san hukunce-hukuncen shari'a kan wannan me ake ce ma fai'i da wasu hukunce-hukunce da suke attached to wannan fai'i din, to sai ya faɗa ma shugabannin da za su jibinci raba wannan abin da karɓa da rabawa, wa ya siffar su take, ya ake zaɓen su. To wannan shine zai gaya mana a yau. Ya ce to siffar shi mai aiki ga wannan tare da samuwa amana ce. Waton abin da yake nufi nan, ita amana a ko da yaushe ba ta taɓa rabuwa da shugaba. Don haka kafin ma ya gindaya maka siffofin wannan shugaba, sai ya ce ma wasifatu amilil fai'i ma'a wujudi amanatihi. Kun gani? Ma'aikacin fai'i tare da already an san yana da amana, saboda duk shugabanci dole a samu amana. Inni aminun. Kun gani ko? Ij'alni ala khaza'inil ardi.
To don haka nan sifa ya kasance amintacce, sifa ta farko, da in ya zama shugaba wanda bai da adalci, babu shugabanci, bai da amana. Wa shahamati, da kwarjinin shi, dole shugaba a saka wanda yake da kwarjini, ana tsoron shi, ba kada ya zama magen lami ba, ba mai tsoron shi. Ana son shugaba, mun faɗi wannan siffa mun ƙara nanata ta, lalle shugaba ya zama yana da kwarjini. To bayan wannan ya ce to sauran characteristics na wannan shugaba ya bayu ne yan bambancin da irin responsibility, irin aikin da aka bashi. Ashe da mu aka baka aiki mai buƙata, da mu siffar da ake buƙata, characteristics ɗin da ake buƙata gare ka ya zama kana da su. Amma ala ayyata halin, ga kowane shugabanci ana buƙatar wannan aminci, ƙawiyun amin, mai aminci, sannan kuma yana is very strong or bold. Nan da aka ce strong, wannan ya zama without abin da fear or favor, yana iya taka duk wanda ya cincinci a taka shi, babu wani jin tsoro, babu wani jin kunya, in dai game da abin da ya shafi hakki ne na shugabanci, to zai yi abin da Allah ya ce. Kun gani wannan kalmar ƙawi, idan kuka ga yadda malamai suka fassara ta, abin da ake nufi da wannan ƙawi, ba wai ƙawi kawai na abin nan ba. Don haka ƙawi ɗin kuma ana buƙatar hikima, kada mutum ya zama yana da ƙarfi, yana da iko, yana da mi, amma kuma babu hikima wajen zartar da wannan. To don haka wannan shugabannin, mala ce muna tanqasimu salasata aqsam. Wannan siffofin wannan shugabannin ya kasu gida uku. Ahaduha, na farkon su, an yi tawalla taqdir amwalil fai'i wa taqdir wad'iha. Ya zama shugaban fai'i ɗin nan na farko shine wanda zai jibinci a raba ko kuma sanin percentage na ko adadi na kowa abin da zai ba da, waɗannan waɗanda aka azama fai'i nawa za su ba da, da kuma waɗanda za a ba su ma me ya kamata a ba su. To ya ce irin wannan rabawa a wurare daban-daban, malai ce fil jihad, a wurare daban-daban. An ka ce jihad shine nan muke cewa jihohi, state, jiha. Jiha ga yare na Larabci, linguistically, ana nufin kawai wurare, kun gane ko? To amma technically yanzu an ba jiha ga Hausa cewa wata gunduma wadda take da ƙananan hukumomi ƙarƙashinta da kaza da kaza. To ya ce nan wanda zai iya faɗin wannan, wanda aka ba wannan aiki na farko, bayan ya kasance amintacce, yana da kwarjini, to ya ce wanda yake da wannan fi mustahiqati min haka wal al haraji wal jizya, kamar wanda ke sanya haraji da jizya. To fa min shuruti walayati hadha al amil, wanda yake da wannan portfolio na sanin nawa za a ba da, su wane ya kamata a ba, to ya ce an yakuna hurran, ya kasance ɗa ba bawa ba, saboda bawa bai da cikakken 'yanci. Musulman, ya kasance musulmi, mujtahidan, ya kasance mai ijtihadi. Abin da ake da ijtihadi ba muƙallidi ba ne. Muƙallidi shine wanda bai iya shiga cikin nassoshi na shari'a ya iya fitar da hukunci sai abin da aka ce mashi. Dan shi ne Sheikh Usman ibn Fodio yake cewa wa yajibu alaihi an ya'mila al-fikra li yakhruja min at-taqlidi. Ya wajaba ga mutum ya nemi ilimi domin ya fita daga taƙalidanci. Taƙalidanci shine ami, amma in ka fita daga taƙalidanci kana iya fitar da hukunci daga Ƙur'ani, daga sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka zama kai mujtahidi ne. Ashe ga shugaba ana son ya zama yana iya yin ijtihadi ya fitar da hukunci, saboda akwai abubuwa sababbi waɗanda suke fitowa, akwai contemporary issues waɗanda za su iya tasowa a can da babu su, balle a san hukuncinsu. Ya shugaba zai iya a lokacin ma'aiki, misali ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu wasu irin yadda muke zamantakewa haka, ila babu su. Yanzu an samu shugaba na musulunci Ga wasu abubuwa sun taso ƙarƙashin shugabanci siyasa ta musulunci, kuma yanzu babu aya, babu hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Ya za a iya shugaba ya ba da ijtihadin shi based on Qur'ani da sunna? To kun ga in bai da ilimi na addini, to za a samu matsala. To dan shi ne ya ce ga irin wannan ana buƙatar mujtahidi fi ahkami shari'ati, ya kasance mujtahidi ga hukunce-hukuncen shari'a, muttali'an bil hisabi wal misaha, ya zan kuma ya san hisabi, ya san mathematics, ya iya ƙirga, saboda matsala ce ta me, ta abin da ya shafi lissafi, wal misaha, da sanin ya san geography, sanin wurare-wurare. Saboda me? Saboda aikin shi yana da alaƙa da wannan. Ashe a nan muna iya ganewa duk abin da aikin ka yake buƙata dole ka san shi. Bai yiwuwa a saka mutum wanda yake da alaƙa da wani fanni ya zama kurma ne a wannan fanni, bai san shi ba gaba ɗai. Bai yiwuwa. Idan haka musamman abin da ya shafi technical abu, akwai abin da za a iya cewa generally kana iya administration ɗin shi, amma abin da ya zamo so technical to sai an nemi wanda yake shugaba. Ku duba a nan, in ba ku manta ba, a can wajen siffofi na shugaba al'amir an kawo matsalar mathematics, sanin math? Ba a kawo ba. An kawo matsalar sanin ya san geographically yana da ilmi? Ba a kawo ba. Amma me yasa shi wannan wanda zai raba zakka an ka ce an ka sauko ƙasa dole sai ya san lissafi, ya san geography? Saboda me jama'a? Shi wancan shugaba ne na mulki, wa'annan wakilan shi ne. Yanzu kana iya shugaban ƙasa wanda fanni guda kawai ya sani, aƙalla dai ba jahili ba ne, yana da experience na rayuwa, ya san abin da ya kamata, yana iya sa kowa inda ya dace ya saka shi, to shi ake so ya iya managing. Amma saura da mi tafiyar da abin da ya shafi wannan ma'aikatar fensho, to ka nan kan ya nemo wanda ya san fetur, ya je ya nemo wanda ya san harkar fetur. Ma'aikatar gine-gine, ya je ya samu wanda ya san gine-gine. Kun gane ko jama'a? The more abu yana ƙara tsukewa, the more ake buƙata ainihin ilimi na wannan abin. Don haka don me aka ce nan sai yana da mathematics, ya san geography da mi? Saboda a nan abin da yake buƙata requirement ne na aikin shi. Kun gane ko jama'a ko? Da shi ne za ka ga bambancin parastatals ko a nan a hukumance, bambancin parastatals da ministries. Ministry in dai ba waɗanda suka zamo so technical ba, za ka kowa ana iya ba. Eh, minista na 'yan sanda ana iya ba kila kowa, da wanda ya aiki 'yan sanda da wanda bai aiki 'yan sanda ba. Haka ne? Ministan ilimi, as far as kana da ilimi, babu wanda ya ce dole sai ka zamo malamin jami'a ko kana da PhD, babu wanda ya ce haka. Ko ba haka ba? Kai abin da ɗaya yake da requirement na minista ko commissioner a constitution ɗinmu shine Minister of Justice ko Commissioner of Justice na state. Amma duk sauran ministoci, in ba yanzu da su likitoci suke son su mai da abin wajibi ba. Kun gane ko? A ce abin ga ministan harka abin sai ya zama doctor. Kun gane? Wace sai ya zama doctor? Alaƙalla ya zama yana da ilimi ga abin nan, ko da ko pharmacist ne ko nursing. Kun gane ko? To amma dai amma in parastatal ce wadda aikin ta ne specifically fa, to sai an nemo wanda ya samu wannan aiki. Kun gane? Yanzu abin da ya shafi Ministry of Education, in ya zama aikin kula da ilimin adult ne, to ya kamata a samu educationist ya yi heading ɗin wannan wurin, an fi samun dacewa. To nan dan shi ne nan malam ya ce sai ya zama ya san ilimin hisabi, shine ƙirga, shi ake ta mi mathematics ko accounting? Eh, accounting ko general ko? To shi kenan.
Da geography na sanin wurare abin nan. To kun ji abin da ya ce. To wal qismu sani, shugaba na biyu, shi kuma wanda shi ga portfolio ɗin shi, an yakuna amul wilaya ala jibayati mastaqara min amwalil fai'i, ya zama yana da shugabanci na abin nan har hada tattara wannan fai'i akan abin da aka faɗa. Shi aikin shi kawai tattarawa, amma suwa za a tattara gare su ba shi ya zauna yayi wannan aikin ba. Iyaka dai an faɗa mashi da wani da wani da su wani da su wani za ka riƙa karɓar fai'i gare su, da wani da wani za ka ba su. Kun gane, shi aikin shi karɓa da rabawa. To ya ce nan kulla fal mu'tabar fi sihhati wilayati, irin wannan shugaba abin da ake nema gare shi shuruɗul islam. Na farko ya zama musulmi, wal hurriya, ya zama ɗa ba bawa ba, wal ittila bil hisabi wal misaha, ko shi ya zama yana da tsinkaye, yana da ilimi na sanin lissafi da ko shi wurare inda aka ce ya je ya karɓo. Wala yu'tabar an yakuna faqihan mujtahidan, amma nan ba dole ba ne, ba lalle ba ne sai ya zama malami wanda yake iya ijtihadi, dan shi aikin shi ba na ijtihadi ba ne. An riga an gama mashi aiki, karɓo kuma ga satin amount ɗin da zaka karɓo. Kun gane ko? Ba wannan kuma ga amount ɗin da zaka ba wannan, shi ɗaya ne aikin shi. Don haka sauran requirement na shi zama babban malami ko ya zama yana iya ijtihadi bata taso ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka zammo aikinka yake buƙatar abin nan, amma in ya san ilimi wannan kuma wani ƙari ne. Kun gane jama'a ko? In ya san wannan ilimin wani ƙari ne daban kuma. Li'annahu yatawalla qabda mastaqarra bi wada'i ghairihi. Saboda me? Saboda shi abin da ya kawai ya jibinta abin aikin wani, wani yayi aiki a ijtihadin shi ya ce ga abin da zaka karbo, iyaka shi ya karɓa. Don haka bai buƙatar sai ya zama mujtahidi. Sai na uku, wal qismu salis, wanda ake ba aikin karɓar fai'i na uku, an yakuna khasal wilaya ala nau'in min amwalil fai'i, ya zama abin da aka jibintar da shi ba na gaba ɗaya ba ne, wani ɓangare ne cikin fai'i. Fa yu'tabaru ma waliyahu minha, don haka nan abin da ake duba kawai buƙatun da yake buƙata nan. Shin abin nan da aka saka shi akwai buƙatar hisabi, ƙirge? To lalle sai ya san ƙirge. Babu buƙata, to lalle ba dole ba ne ya sani. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine malam ke nuhi. Fa in lam yastaghni fihi an al-istinabati u'tibira fihi al-islam wal hurriya. In wannan aikin da aka bashi lalle aiki ne nashi na dindindin, baya iya delegating in wani, to nan dole ya kasance musulmi, sannan kuma ya kasance ɗa ba bawa ba, sannan kuma ya zama yana da ilimi bi shuruɗi ma wuliya min masahatin aw hisabin, kuma abin a daidai aikin da aka bashi ya zama yana da wannan ilimi a kai na abin da ya shafi ƙirge da kuma wuraren da aka bashi, dole ya zama yana da wannan ilimi a kai. Yanzu misali, irin ƙasashen da suka ci gaba da ake cewa direba, wannan kwaman direba da kake gani, dole sai yana da wani ilimi kafin ya zama direba ɗin, wanda nan ko mai digirin bai da wannan ilimin. Haka ne? Ko mai digiri kila baya da wannan ilimin. Yanzu ko irin wannan ci gaban ya fara kawo mana nan, yanzu za ka iya samun mai digiri yana Uber. Haka ne ko ba haka ba? Yana Uber, ko mai HND ko mai NCE yana Uber. Eh? Akwai me? Ok, graduate drivers akwai. Saboda wannan buƙatar a can da abin da kawai ake buƙatar lallai ka iya tuka mota, ka san hanya, ka san ƙa'idodin hanya, shikenan. To yanzu ilimi ya kai sai ka iya operating ɗin smartphone, kana gano instruction da yake baka bi dama, Abin nan exit, abin after the roundabout, first exit, second exit, in duk baka san wannan ba. Kun gani? Wanda a yanzu farfeso ma, Farfesa wanda ya karatu na jami'a, akwai wanda bai san wannan abin ba. Ko kuna mamaki ne? Eh, saboda bai da alaka da wannan. Yanzu amma gashi direba yana buƙatar wannan ilimin. Kun gane ko jama'a ko? To shine yake cewa nan gwargwadon buƙatar ka ga wannan abin, to gwargwadon characteristics da ake nema gare ka na kowane ilimi, kowane shugabanci damar da aka ba da. Don haka wannan shi yake nuna mana ashe a musulunci babu harka ta son kai ko ta son rai a saka wanda mutum dan ɗan uwanka ko wani illo ɗinka yana ga wuri a ɗauke ka a saka baka cincinta ba. Dan shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka jingina al'amari aka ba wani abu wanda bai cincince shi ba, annabi ya ce ku jira alƙiyama, yana cikin alamomin tashin alƙiyama. Don haka sai ka ga yanzu an samu tun ga wuri bai san komai ba, kuma wurin nan wurin da ya kamata a ce masu ilimin ne suke shugabanta wurin nan, amma an ɗauko shi an saka bai san komai a wurin ba. Saboda mi? Saboda yana da ƙafa. Ku duba irin yadda aka fito jama'a mai karɓar fai'i, kada a zalunci hukuma, sannan a waɗanda ake karɓa gare su su ma kada a zalunce su. Shine musulunci yake gudu fa, kada a zalunci hukuma wajen karɓa, sannan waɗanda ka karɓa gare su su ma kada a zalunce su. Ku duba fa wannan wata sakta ce daga cikin sectors na abin nan. Ashe yanzu jama'a duk abin da ya shafi, wasu na ganin kamar haka economy ba wani haka economy tana cikin abubuwan da musulunci ya ba muhimmanci. Ku duba wannan, saboda economy ne, wannan second part ne na zakka ko kuma tawayan zakka ne. Kun gane ko jama'a? Dan shi ne musulunci yana cikin source of income na musulunci. Musulunci bai wasa da shi ba. Ashe duk inda ake generating kuɗi ga al'umma ya kamata ba tare da son kai ba da son rai a tabbatar da duk wanda za a saka a wurin jama'a, a tabbatar da cewa lalle ya cincinci wurin, lalle ya iya abin da aka abin nan. Saboda in bai iya ba, a ƙarshe al'umma su za su yi suffering. Policies ɗin da zai kawo ko waɗanda ake wa policies ɗin, ko kuma ya zama shekaru da dama ana cutar gwamnati. Da haka ta wannan muke kira ga hukumomi, muna magana ne akan musulunci, amma duk hasken da kake gani ake samu ga abin nan, duk wani tsari na dimokuraɗiyya ne, na kwaminisanci ne, na gurguzu kenan, na duk wani tsari a ƙarshe ba wai an shirya shi a plan ba. Duk wani tsari da kake gani an aro ne daga nan a ɗobo nan a ɗobo nan. Ko tsarin mu da ake cewa na dimokuraɗiyya da tsari na shari'ar mu da ake yi nan common law, so called common law, duka ai are-are ne. Kuma source of Islamic a abin nan Nigerian law, Islamic law yana nan. Ina lauyoyi, haka ne ko ba haka ba? Yana ciki, yana cikin sources wanda aka abin nan. To don haka in haka ne, ashe ya kamata hukuma duk wanda za a sa, musamman abin da ya shafi economy, lalle a tabbatar da ƙwararre ne, ba wai dan yana da wani mai gida ba. In ba haka ba sai gwamnati kawai al'umma, bitali al'umma su yi ta suffering akan wasu policies da wani jahili wanda bai san wannan sector ɗin ba zai zo ya kawo. Lallai shugabanci kowa na iya shi, amma akwai shugabancin da dole sai an nemi wanda ya cincince shi. Allah ya samu dace. Shine ya ce walam yajuz an yakuna dhimmiyan wala abdan. Baya halatta mai irin wannan a sa zimmi, shine kafirin amana. Haka nan baya halatta a saka bawa. Ga abin da ya shafi economic aspect na abin nan, musamman saboda wannan a jizya da abin nan gare su ake aikowa, ya halatta a sa abin nan wanda kafirin amana aiki, amma ba irin wa'annan ba. Ku kula, abin da ya shafi kuɗinka da duk wani inda rayuwarka take, In har gwamnati gaba ɗaya an ce kafiran amana duk yadda kuke da shi bai kamata ka ba shi irin wannan ba, to ko wannan bai kamata ba. Amma yanzu mutum nawa kafirin amana yake riƙe da tsarar shi, account account ɗin shi da yake riƙe da su a banki, ko matar shi ba ta riƙe da su. Don shi ne da ya mutu, so nawa aka yi da ya mutu kuɗin sun mutu. Waɗanda ɗaya ga dama ƙila yana managing ɗin account ɗinka ya kai 10, in kan mutu kawai zai kawo biyu ya ce shi dai ga abin da ya sani. So nawa aka yi? Ko mutanenmu ne ba su ɗaukar darasi. Idan muka koma shugabanninmu bayan 'yanci ko kafin 'yanci, su Tafawa Ɓalewa da Sardauna, suwa suka yi jagorancin aka kashe su? Wa'annan da suka amince ma wanda ba musulmi ba. Don haka zaman mutum kafirin amana ba shi ke nuna cewa ko ina naka ka yadda da shi ba. Lalle za ka iya ba shi aiki, har likitan ka yana iya zama, amma ya zama kana da tsantseni ƙwarai wajen ba shi amana. Yanzu jama'a, ko ba kafiri ba ko musulmi, wajen ba da amana dole ka zama kana da abin da ake ce ma wuƙar ɓoye. Ya san wani abu, wani abu bai san shi ba. Wai aka ce a kura ce take ce ma ta zo wajen biri tana neman shi koya mata yadda ake hawan itace. Ya koya mata duk wasu hanyoyi, sai ya ɓoye wata dubara. Ita ce dubara ta ya sauko kan reshe na ice, sai ya ɗaure shi da wutsiyar shi, ya kama abin nan bai ƙasa bai sama. Ta ce bayan ya koya mata, ta ce eh, shi kenan, duk wannan su ne dubara. Ya ce lalle su ne. Sai ta yi haka farar ta kama shi, sai ya hau ice. Ta bi shi, ta bi shi, sai wannan dubarar da bai gaya mata ba, ta ka je ga wani reshe can ƙarƙashi, sai ka ɗaure bindin abin nan. Sai haka, sai ce ai baka gaya min wannan ba. Sai ce to wannan shi aka ce ma wuƙar ɓoye, da na gaya miki wannan da yanzu na tafi. To mutanen mu ba su da wannan amana. Idan suka tashi ba da amana, gaba ɗai suke ba da ita. In kan mutu da abin nan, dukiyarka da kai duk kun mutu, duk sun tafi. Saboda me? Saboda irin wannan. To don haka a yi hankali. Gashi dai a musulunci an ce bai halatta a sa kafiri a wannan wurin ba. Kun gani, ana sa kafiri a aiki. Daular musulunci, dauloli na musulunci duk sun yi amfani da kafirai, ana amfani da kwakwalwarsu. Yahudawa ma ku duba, saboda a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda suka ƙware wajen noma, aka ba su gona Khaibara, suna tafiyar da ita, suna kawo income. Sun iya makamai tun a wancan lokaci, suna da tsari na security da mi aka amfana da su. Amma ba shi ya nuna cewa ka bar amana ka ba kawai kai kana nan kana min shari. Allah ya samu dace. لأن فيها ولاية وإن استغنى عن الاستنابة جاز أن يكون عبدا لأنه كالرسول المأمور. أما إن يزما bai da wuƙa da nama, ya zama akwai wani a gaban shi, shi kamar matsayin ɗan aiki yake, to kana isa a me yake da suna, kana isa wanda yake bawa ko kuma zimmi. Me ake nufi nan? Wanda a in charge ga wuri bai kamata a sa a ma'aikata ta kuɗi ko inda ake generating kuɗi ba a saka mi ko wani in abu wanda ya zama nan ne tsararku take, bai kamata a saka wanda ba musulmi ba. Amma in matsayin ma'aikaci yake, to wannan ana iya a saka a yi amfani da ƙwaƙwalwar shi, shi taimaka, amma dai kada ya zama shi yake da wuƙa da nama. Wa amma kaunuhu zimmiyan fa yunzaru fi ma radda ilaihi min malil fai'i, fa in kanat mu'amalatuhu fihi ma ahli dhimmati wal jizya wa akhadh al ushri min amwalihim jaza an yakuna zimmiyan. Wa in kanat mu'amalatuhu fihi ma al muslimina kal kharaj al mawdu' ala riqab al aradin idza sarat fi aidi al muslimina fi jawaz kaunihi zimmiyan wajhani. Yace to har wa yau ga zimmi, kafirin amana, za a duba mu'amalar shi ga mutanen ahalin zimma, Na jizya da zai karɓa da ushuri da ake karɓa 1 over 10 na amfanin gona da suke abin nan, a za a ga wace irin mu'amala ce. Mu'amala ce ta karɓo karɓi ka maida, to ba matsala. An san abin da zai karɓa, an san abin da zai bayar, to babu matsala. Amma in mu'amala ce ta ya zama yana da wuƙa da nama, shi zai yi ijtihadi, shi zai abin nan, to ba a yadda ya karɓa ba. To wa idza batalat wilayatul amili faqabada malul fai'i ma'a fasadi wilayatihi bari ad-dafi'u mimma alayhi idza lam yanhahu anil qabd. Yau an cire shugaba saboda wani dalili wanda zai karɓi wannan abin, wanda aka yi asani ya karɓi abu, sai aka cire shi, ko on one reason or another, ko cire shi ko kuma an saka shi amma dai shugabancin yanzu is no more in existence, ba shi ne shugaba ba, ya ci gaba da karɓa, me hukuncin shi? Mala ya ce wanda ya ba da jizyar shi da abin nan yayi, matuƙar ba a ce kada ka ba ne ba, matuƙar ba a ce kada ka ba ne ba. Amma in an bai sani ba ya ba da, kamar ga zakka ne. In ba ku manta ba, a can wajen zakka mun yi magana cewa mutum ne ya ɗauko zakka yabba wanda ba a ce ya ba ba, ko kuma wanda bai cancanci zakka ba, kai kana ɗaukar talaka ne ka bashi zakka, baka san ya ma fi ka kuɗi ba, ka ɗauko zakka ka bashi. Irin wa'annan masu gadin kuɗi kawai su akwai su ko wanda gadi ne kawai ya zo na kuɗi, wahala ce kawai ya zo yi, dako ne, ɗan dakon kuɗi ne, ka ɗauki zakka ka bashi, in baka sani ba ta yi. Shi ma wannan baka san an fitar da shi ba ka ba da, yayi. Mala ya ce la'anna al-qabida minhu ma'dhunun lahu wa in fasadat wilayatuhu wa jara fil qabdi majra rasul wa yakunu al-farqu bayna sihhati wilayatihi wa fasadiha anna lahu al-ijbaru ala ad-daf'i ma'a sihhati al-wilaya wa lahu al-ijbaru ma'a fasadiha. Nan inda bambanci yake a shine yanzu shi wanda ya karɓa an ka hana shi, shin ya halatta a yi rectifying a ce yau to mun san lalle baka cincinci ba, an fitar da kai? Ku duba jama'a, san ana kula da abubuwan da sun, akwai abubuwan da ba su faru, babu su, amma ana foreseeing na gaba. Jama'a, mutum ne mulkin shi ya ƙare. Yanzu misali kamar irin yanzu da ake tenure 4 years, ka gama 4 years, ka zo ka yi assigning ɗin wata contract ko ka yi wani abin nan, shin wannan abin za a yi considering ɗin shi ya yi daidai ko kuma is out of content? Shugaba shekarar shi 4 ta ƙare, ko kamar irin yanzu irin yadda ake yayi, mutum shugaban tenure shi ta ƙare ya ƙi tafiya, ko kusa ana haka ba? Ba haka jama'a, ya kun shiru? Eh, a'a, yanzu mutum tenure shi ta ƙare ya ƙi tafiya, kuma ya zo ya yi assigning ɗin, yanzu an ya rantse akan shekara 4 zai yi, ba a yi mai wani, ba a sabunta mashi ba, a yi komi ba, ya zo ya ci gaba da aiki. Aikin da ya yi, ya yi ko bai ba? Eh. To nan ba batun backdating ne ba, kun gane ko? Ai backdating wannan wani munaƙisa ce ake yi can ƙasa, ba a sani ba, ta hito hili ba. Amma wannan an san ta ƙare tenure shi, ba wani backdating aka yi ba. An kai backdating ai wannan tsakaninsu ne da Ubangiji, ko ba haka ba? Amma wannan an sani ba yau a 22 ga watan 10 tenure shi ta ƙare, bai sauka ba, bai aje ba, kuma ya ci gaba da aiki. Yanzu har ya yi signing ɗin contract, ya yi executing ɗin wasu abubuwa, kuma ba a ce ya yi ba. Kun gane ko? Eh, kun gane ko? To nan Wanda bai ba da ba, wanda ya sani ya ƙi badawa ya yi. Amma kai da baka sani ba ka ba da, kun ga a can da ba a iya sanin cewa wani lokaci za a iya cire mutum lokacin da babu means of communication. Yanzu kamar irin da Sayyidina Umar ya cire Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid yana ina jama'a? Yana Misra. Sayyidina Umar yana Madina. Kafin a aika mashi aje abin nan Misra a gaya mashi cewa an fa cire ka daga shugabanci, sai an yi kwanaki. Cikin kwanakin nan ya yi ta executing ɗin wasu abubuwa. Haka ne jama'a? Waɗanda shi bai sani ba, shi ba ma shugaba ba ne. Kun ga yanzu irin yanzu shugabanci yanzu ai ma ga kana ma can waje wani assignment za ka ji. Kun gane ko? Ba wai ma abin nan ba, kana wajen assignment za ka ji abin nan. Za ka ji cewa an cire ka. To a can da in bai da masaniya an cire shi ko abin gan shi ya ƙare, duk abin da ya yi ya yi. Amma in ya yi ganganci an cire shi ya ci gaba da yi, to duk abin da ya yi bai abin gaba bai ba. Ina ga cikin shugabannin ƙasar nan akwai wani shugaba da ya tafi ko Ethiopia ne ko? Ethiopia. Bai san an cire shi ba. Bai san ya yi mashi ku ba. Eh, bai san an yi mashi ku ba. Har ya fito domin yin wannan function ɗin da ya kai shi, sai aka gaya mashi cewa an yi kufa. Ya ci gaba da abin nan? Eh? Bai yi ba, kawai ya rufe. To haka ake son shugaba. Bayani yana zo maka ko kana sanin abin nan cewa damar ka ta wuce, ko alƙali kake komi, kada ka ƙara, kada ka zo maka yayi. Kun gane ko? Amma wanda ka yi bayan ka sani ko kuma irin yanzu da ake cewa shekara 4 bai yi ba. Ban sani ga dokokinmu ko haka abin yake ba. Haka yake? Haka ya kamata ko? Ta. Fa idza nuhiya anil qabdi ma'a fasadi wulati lam yakul lahu al qabdu wa lahu al ijbar wa lam yabra'u ad-dafi' bid-daf'i ilayhi idza alima bi nahyihi wa fi bara'atihi idza lam ya'lam bin nahyi wa jahani kal wakil. Don haka in bai sani ba an fitar da shi yayi yayi, in kuma wanda ya ba da ya sani, to shi kuma abin da ya ba da bai yi ba, ko dai ya karɓa abin gan shi ko kuma ya san dai cewa sai ya sake biya. Almuhim kenan abin da ake nufi a nan, kai ku 'yan ƙasa, idan kuka san an cire wani ko tenure shi ta ƙare, kada ku taimaka mashi wajen shi saɓa ma doka. Kun gane ko jama'a ko? Da shugaban wata ma'aikata zai ƙara abin nan nashi ya ƙi tafiya, shi dai bai tafi ba kuma bai aje ba, aka ba kawo mashi fayil, ya zama kawai shugaban hoto, zai ci gaba da zama? Kun gane jama'a ko? Ashe kenan mutane su zo saboda irin tsarin munafunci da yake cikin mafi yawa daga cikinmu, sai ka ga mutum abin nan, wasu ma wai suke ƙoƙarin a ce a bi wannan abin nan, a je kotu a yi mai abin nan. Allah ya sauka. To Allah ya sa mu dace. To wannan fa ku duba kawai wajen mai karɓar jizya da mi da fai'i. To ga sauran abubuwa da ba a kawo ba duka wannan, saboda ai abin da ya shafi administration ne, ko da ba a kawo su a can gaba ba, kana iya applying ɗinsu a nan. Ina fatar mun gane abin da malam ke nufi. Yau yana magana akan waɗanda suke karɓar jizya da fai'i. Ya ce akwai kalar shugabanni guda uku. Akwai wanda shi su za su zauna su faɗi su wane za a ba, su wane za a karɓa gare su, waɗanne wurare ne za a karɓa da waɗanne wurare ne za a raba. To shi wannan ana buƙatar aminci gare shi, ya zama amini, ya zama yana da kwarjini, sannan ya zama yana da ilimi na sanin lissafi, shine kuka ce accounting ko, sannan yana da ilimi na geography, na sanin wurare daban-daban, kada shi faɗi wuri ƙila bai cikin gunduma kaza, ko ya faɗi wuri bai cikin gunduma kaza. To wannan duka. Sai shugaba na biyu wanda shi kuma a'a, abin da wancan suka yi aiki shi iyaka ya karɓa ya raba. To shi wannan Ana buƙatar ya san ilimin hisabi, amma ba lalle ba ne sai ya zama mujtahidi, saboda an riga an gama mashi aikin ijtihadi. Sai na uku, shi kuma wanda ɗan wani wuri ne takaitacce aka saka mashi aiki, an riga an gama mashi aiki, to wannan ilimin kawai hisabi yake buƙata, me za a karɓa, me za a raba. Wannan kenan. A fatar abin da faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta muna. Kafin mu tafi tambaya in akwai ta, ina son mu ja hankalinmu da kuma nasiha ga shugabanni a matsayinmu na malamai ɗaliban ilimi waɗanda Allah aza muna hakki a kai. Matsalar security a wannan ƙasar kowa ya san, kowa na ji a jikin shi, da shugabanni da masu mulki da 'yan ƙasa da wanda yake ƙasa da wanda yake na tsakiya da wanda yake sama. A koda yaushe muna ƙara nanata ma shugabanni su san nauyin da Allah aza musu, wallahi Allah sai ya tambaye su. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiyo ne, kuma lalle Allah zai ba ku kiyo, zai tambaye ku akan abin da ya ba ku kiyo. Mun ga abubuwan da suke faruwa kwanan nan wayanda abin kullun ci ba yake. Mun ga abin da ya faru a jirgin ƙasa shekaran jiya, a cikin jirgi abin nan irin da aka saka nakiya, abin da ya faru. Ni ina cikin wannan jirgin, na ga abin da ya faru. Babban abin da ya bani mamaki irin yadda mutane suke ƙarya. Ban san kowace siyasa ce ba. Ba a son a faɗa ma mutane abubuwan da suke ciki, ake ciki. Kowa yana jin tsoron kada a ce shi ya faɗa ko me. Mutane sun ji fashewa abu, mutane sun ga jirgi ya yi tangal-tangal zai faɗi, mutane suna jin warin gas ne ko me, gashi wasu har suna son su abin da irin wanda ba su iya ɗaukar dogon abin ga mashaƙo. Mun gani, amma kuma a zo a ce ma mutane technical problem ne. Ni ban san irin wannan munafuncin ba. Wallahi abin da ya faru kenan, muna cikin wannan jirgin tun ƙarfe 6:10 muka shiga wannan jirgin, sai ƙarfe 2 na dare saura minti 10 muka isa Kaduna. Wani daga cikin masu abin nan na tsaro shi ke faɗa mana, ya ce malam duk abin magana. Ya gaya mai ce wallahi magana gaskiya attack ne aka kawo muna, ba wani technical abin nan. Ni ce haka ne? Ya ce eh. Ce to ban faɗin kai abin nan, amma ni ban ni na abin nan. Haka ne bitun daga tarago na farko har na ƙarshe ina gaya mutane cewa matsala ce, attack ne aka kawo, ku yi addu'a. Da mai gardama da wanda yake nuna shi ɗan boko ne kaza kaza, ni dai na bi tarago tarago har tun daga na farko har na ƙarshe da nake ganin gehen inda musulmi suke, in gaya musu in ce musu wallahi attack ne. Na ji ga reliable source attack ne aka kawo, kuma ga mu cikin daji. Don haka ku yi addu'a. Kowa duk addu'ar da ya iya shi, ba wai magana ce ta koyi abin nan ba, wace addu'a ka iya. Shi Allah yana duba ikhlasin ka. In qul huwallahu ka iya, in me ka iya, wannan ai da ake cewa mutum ya cika da imani. Wani ko ba da la ilaha illa ya cika ba, abin da ya iya saboda baki ne ya cika, yana iya faɗin kalmomin ƙwarai, sai ya cika da ƙila in na haɗe na kalkausara. Ai ya cika da kalmar ƙwarai ko ba haka ba? To ina ga wanda ya tashi ya ga mala'ikan mutuwa kuma ya kawo ihu, ya kawo zage-zage. Kun ga, to don haka duk abin da mutum iya yana yi Allah shi abin nashi. To don haka ni ban fahimci ma'anar mutane suna cikin hatsari ba, amma ana ɓoye musu. Don haka Allah aƙalla mu mun san addu'a tana magani. Don haka lalle attack ne aka kawo, kuma wanda suke abin nan Allah zai tambaye su akan ɓoye mutane da suka yi. Ni a sani na an ce jirgin sama ana faɗi in wata matsala ta faru. To mista shi kuma wannan ake faɗi, wace irin siyasa ce wanda rayuwar mutane on the stake ana ɓoye musu akan wannan. Don haka wannan shi ke sa abin da duk mahi yawa gwamnati ta faɗa matalakawa ba su yadda. Saboda me? Saboda ba a cika faɗa musu gaskiya ba. A ko da yaushe jama'a, in mutum ya yi asanin ɗinka akan baka faɗa mashi gaskiya, maƙaryaci kake, to ko gaskiya ka faɗi bai yadda. Wani yana tambaya na cewa ya halatta malam an ce mutum ya halatta shi wa matar shi ƙarya? Nace eh, ya halatta inda zaka iya yadda abin nan yadda da ita. Amma ka sani, na farko ba girman mutum ba ne yawa matar shi ƙarya.
Sannan na biyu, idan ta ɗauke kana mata ƙarya, shikenan, ko gaskiya ka faɗa mata ba ta abin. Don haka kada ka ɓoye akan wannan abin, a koda yaushe ka kafa wa matarka ƙarya. To don haka mutane ya kamata a ji tsoron Allah. Abin da ya faru a Sokoto mun ga har wa yau matsalar security. Abin da ya faru a Gwaranyo, Fulani ne suka yi ramuwar gayya. Saboda mi? Saboda an saka 'yan abin nan, 'yan sa kai. 'Yan sa kai ɗin nan ba su da wani rules of engagement, ba su da. Sun saka ba wani Bafillatani da zai ci kasuwa, da sun ga wani Bafillatani za a kashe shi. Saboda an bar kowa abin nan ya ɗauki doka a hannun shi, kuma yanayin ya kawo haka. Suka kakkashe Fulani, ba su halarta, ba za su zo kasuwa ba. Don haka cikin wannan suka zo akwai 'yan uwan ɓarayi. Kuma ko babu komi, su wannan bandit sun kashe ka babu dalili, balle yanzu an samu mai dalili ka kashe 'yan uwansu. Shine suka yi ramuwar gayya. Wallahi wani doctor ke gaya min cewa wallahi mutanen da aka kashe a Gwaranyo not less than 200 mutane da aka kashe. To kaga duk wannan, ina shugabanni za su yi da jinin wa'annan mutane? Abu na uku, mun ga an tsaye da jirgi kamar da aka ce. Akwai wani kamfanin jirgi da ya sa abin nan jirgi daga Abuja zuwa Kaduna, kuma gwamnati ta gani ta ƙyale shi. Saboda mi? Waɗanda za su shiga jirgin nan masu kuɗi ne. Duk wanda yake da 15,000 wanda zai shiga jirgi ko 14 ne, mai kuɗi ne. Abin da sani ce mai kuɗi ne, ɗazu-ɗazu wani yaro ke gaya mai ce, malam, ya mutanen da suke zama suke wani yan petty petty business, wani in yayi naira 1,500 yanzu zai aika a POS a ƙauyensu, ana jiran waɗannan kuɗin 15 sannan a yi cefane. In bai aika su ba, ba za a yi cefane ba. To yanzu wanda yake akan wannan, kuma da yawa a cikin mutanenmu da suke zuwa ci rani da mi akan wannan rayuwar suke. To ina ga kuɗin da zai hau jirgi 15,000 da 15 da mutum zai aika a yi mashi cefane kullum kuma in daily basis. To abin da implications ɗin da suke a cikin wannan, kamar da muka gani, talakawa an ba su da hanyar ƙasa on mercy na su bandits ɗin nan, wanda wannan jirgin saboda talakawa aka yi shi, masu kuɗi da masu mulki sun koma suna shiga. To ko shi jirgin in ba hankali ba, za su in aka ƙaurace ma jirgin ƙasa ɗin da hanyar mota, ko shi kada ku yi mamaki su samu hanyar da za su iya harbo shi. Akwai wata jarida daga ta fidda abin nan na cewa ko abin nan sun saye wai abin da ke kakkaɓa jirgi wajen how many million, aka ƙaryata. To inda ka ji magana ana abin nan, to akwai alamun gaskiya. To don haka wallahi ko dai masu mulki da waɗanda suke da ruwa da tsaki su tsayu a gyara. Ni ban ce sai abin nan ba, amma ni abin da nake ganin, my humble opinion, lokacin da aka zo ana gyaran tashar abin nan airport, aka mai da airport Kaduna, mun ga yadda aka samu security a hanyar Kaduna. Mun ga yadda aka samu hanyar security a hanyar Kaduna. To yanzu lokacin da za a ƙaurace mata kenan, ya abin nan talakawa su mutu. Duk wanda bai iya hawan jirgi shi mutu. Hanyar dai aka ƙaurace ma kuma mutane suka dawo, barayi suka dawo ma jirgin ƙasa. To ko yanzu aka ƙaurace ma jirgin ƙasa, za su yi tunanin za su abin nan tunda ba su kaɗai ba ne.
Malam, daga airport zuwa hanyar Mando cikin gari ai ba ƙaramin.
To sannan in ma an ƙaurace musu abin nan, ba su da informant cikin mutane, ka gama taulalinka a sama su biyo ka gida su shaƙure su kashe ka. Sannan who knows wannan abin in ba abin nan nashi ba, yanzu tun yanzu suna gada banga-banga su fara isko mutane cikin gari. Duk wata abin nan wannan waya da kake gani ta shoke su balle ta su shiga gida su makure ka su anshi kuɗi. In sun gama da kan hanya su dawo su yi wannan.
Don haka kada ka ɗauka wai dan kana da kuɗin da za ka iya protecting ɗinka, za a zo lokaci ba ka iya protecting ɗin kanka. Don haka tun yanzu ya kamata a yi tunanin mu ɗauki wannan matsala matsalar kowa. Kuma wannan matsalar da kuka gani muna cikin jirgin, akwai wanda yake Navy, abin nan soja ne Navy, akwai wanda wani babba da 'yan sanda suka abin nan nashi. Muna nan 'yan sanda suka ce a fita waje, sun kace su ba su fita, ba aikin su ba, aikin su ya kawo su. Su wanda an kace su yi protecting gashi. Don haka wannan kun ji inda sannan inda kake gane har ga tsaro. Yanzu a jarida ɗazu-ɗazu nake ganin wai wani custom officer wai sun shiga cikin abin nan sun kai ma bandit, wai sun ba bandit buhu 6. Ku ji inda kuma wai a media yake faɗan wannan, wai saboda su tsira da rayuwarsu. Custom officer ke faɗin wannan. Babu kunya, babu abin nan, waton wannan gadarar da suke yi na cewa sun fi ƙarfin gwamnati, wannan lisanin hal ya zo ya nuna wannan. Don haka muna kira ga masu mulki, duk mai wa wannan magana wata fahimta sai ya fahimta, mai cewa siyasa ce ya daɗe bai ce ba, mai duk wata magana ya daɗe bai ce ba. Wallahi na fi tsoron Allah da kowa. Kuma wannan abin munafunci da tumasanci wallahi shi ya kai mu ga wannan abin nan. Ba mu faɗin magana wanda ya magana za a yi mata wata fassara. Wallahi mun tsoron Allah da kowa. Wallahi gwamnati sai Allah ya tambaye ta. Na faɗa muku wannan gobe ƙiyama dan Allah da Allah ƙalla ina da hanzari. Without fear or favor. Without tsoron duk wani consequences. Wallahi in gwamnati ba ta shi sai Allah ya tambaye mu. Waɗanda suke wani ɓoye-ɓoye don wani abu da suke samu ko don gudun wani abu, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Kuma ku sani, nan duk mai jin yana akan wani mukami ko yana akan wani abu da yake samu na kuɗi akan abin nan, wallahi 'yan shekaru ne 'yan kaɗan. Saura 'yan kaɗan ka mutu kuma a saka kabari kai kaɗai. Duk waɗanda kake ganin kuna tare, wallahi kai kaɗai za ka tafi cikin kabarinka. Ko a yabe ka ko a yi Allah wadai da kai. Duk abin da za ka samu, duk abin da za ka samu yanzu waɗannan multimillionaire da aka yi a wannan ƙasar, mutum nawa ka sani wanda ya zama a wannan ƙasar shi ke cewa a yi, shi ke cewa a bari, yanzu ina shike? Balle da kai ka samu komai ba. Ya magana kana ganin kamar wata siyasa ko me. Mu mun dogara ga Allah. Allah shi ke badawa, shi ke kashewa, shi ke hanawa. Duk abin da ka samu Allah, duk abin da ka rasa Allah. Gwamnati ta ji tsoron Allah ta gyara wannan abubuwa. Mun ga abin da ya faru a Imo. Imo da ana son a yi zaɓe an yi shi. Mun ga yadda shugaban ƙasa ya kausa murya. Shi lalle sai an ba da security sai an yi zaɓen nan. Haka aka ce. A nan bara ko? To inda shugaban ƙasa na ya kausa murya, me yasa ba za a kausa abin nan ba a wasu wurare? Da haka muna kira da kowa da kowa, tun daga shugaban ƙasa har shugaban 'yan sanda har shugaban sojoji, wallahi su ji tsoron Allah, Allah zai tambaye su. Mu mun yi namu, Allah ka shaida cewa mun yi namu. Duk wanda zai wa wannan wata fassara ya daɗe bai ba. Wassalamu alaikum warahmatullah. In akwai tambaya ko ƙarin bayani, bismillah. To, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.